Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Click na biyu. Kamar yadda na ɗauko bayani akan matsalar ciwon gaɓoɓi wanda ke iya faruwa a sanadai masu yawa, wanda na ɗauko cikakken bayani a bidiyo click na farko. Idan muka ce tsakiyar gaba, mun yi lissafin Allah ya sanya wani ruwa mai yauƙi, synovial fluid. A cikin synovial fluid ina cikin tantanin tsakiyar gaba, synovial membranes, wanda shi wannan tantani aka shimfiɗa shi akan wato cartilage bone, gurin guntsi na ƙashi. Shi kuma gurin guntsin ƙashi aka ɗora shi akan compact bone, ƙwaƙƙwaran ƙashi. Shi kuma ƙwaƙƙwaran ƙashi ya yi containing ɗin spongy bone, saƙaƙƙen ƙashi, shine mutsuki. Shi kuma mutsuki ya zo ya yi containing ɗin bone marrow, ɓargo. Ɗan uwa, akwai abin da ake kira osteomalacia and osteoarthritis and synovitis. Waɗannan na iya kawo matsalar ciwon ƙashi kai tsaye. Sannan ana iya samun rheumatism, shi ma sanyin ƙashi ne na iya kawo matsalar ƙashi. Dukkaninsu na iya gurɓata gurin guntsin tsakiyar gaba, ya goge ƙashi ƙwaƙƙwara, ya dinga gogar ƙashi ƙwaƙƙwara na sama da na ƙasa, sai a kasa tafiya. A ƙasashen da suka ci gaba, musamman China, tana iya bawa masu wannan matsalar makani. Makani, in dai ana amfani da makani, a dinga dafa ta da ɓawonta in za a dinga ci, to akwai carboxylic acid and glycerin da suke cikin makani wanda ke tabbatar da ruwan yauƙi da laushi na kowace gaba. Sannan ana iya yin ainihin gashi da ganyen ainihin wato tumfafiya, ganyen tumfafiya a dinga gasawa, ana cin makani ana gasawa, insha Allahu za a samu nasara. Ana samun farfaɗowar spare part, shine cell ɗin da Allah ya ajiye a tsakiyar gaba da waɗancan halittun sun cinye, ƙashin ya cinye, sai su dinga dawo da shi. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. 07048008080.